Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TI da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo akan mita 16 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Sashin Hausa gidan rediyon Faransa. Lale lale maraba da sashin Hausa.
Jama'an mu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na dandalin fasahar fina-finai, shirin da kan tattauna al'amuran da suka jibanci fina-finai a tarayyar Najeriya. A yau shirin namu zai ta'allaka ne kan adabi, wace irin alaƙa ake da ita ko kuma ya kamata a kulla tsakanin masu shirya fina-finai da kuma marubuta, musamman littattafan tatsuniyoyi, ganin cewa tuni a nahiyar Turai suka maida littattafan da suke rubutawa na tatsuniyoyi zuwa fina-finai ga yara domin ilmantarwa, tarbiyyantarwa da kuma nishadantar da 'ya'yansu. A tarayyar Najeriya ana da irin waɗannan marubuta da kuma tsibin littattafan tatsuniyoyi da 'yan ƙasar da dama suka rubuta. Akan haka ne shirin namu na yau zai mai da hankali, inda yake tare da ɗaya daga cikin marubuta littattafan tatsuniyoyi, cewa da Dr. Bukar Usman, tsohon famanan sakatare na gwamnatin tarayyar Najeriya mai lambar yabo ta gwamnatin tarayyar Najeriya ta OON, da kuma Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, tsohon shugaban ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano ANA. Har ila yau muna tare da Alhaji Muhammadu Akashe, mai sha'awar karance-karance da kuma fina-finan Hausa ne.
Labaran duniya da ɗumin su sahihai babu.
Alhaji Muhammadu, da dama daga cikin mutane a tarayyar Najeriya, musamman marubuta waɗanda ke rubuta littattafai, wasu kuma sun karkata ne a ɓangaren da ya shafi tatsuniyoyi. A matsayinka na ɗan wasa kuma mai biyar al'amuran fina-finai a Najeriya, wace irin alaƙa kake gani ya dace a ce an kulla tsakanin masu rubutu da kuma masu shirya fina-finai?
Wato alaƙan da ya kamata abun nan a ɗaura tsakanin furodusoshi masu gabatar da harkar fina-finai da kuma masu rubuta abun nan littattafai shine, wato abin da ya kamata su kulla wata 'yar alaƙa mai ƙarfi a tsakanin, saboda in ka duba fina-finai na baya da ake daman duk tatsuniya ce, a littattafai ake ɗaukan su. So tunda an san mutanen da ake tare da su ɗin nan, mutanen da suke rubuce-rubucen littafin nan, su ya kamata a rinka a kulla wata alaƙa da su, a samun shawara mai kyau ta baki da baki. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
To madalla, aka ce ba waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Wannan na tabbatar masu sauraro za su so su ji wannan bako namu. Da farko dai zan nemi ya gabatar da kansa, ko?
Ni mutumin Biu a ƙasar Borno. Na so makaratu na firamare a Biu. Bayan can na tafi Maiduguri, inda na ƙarasa firamare ɗina kuma na soma sakandare. Bayan na gama sai na je Lagos, na shiga makaranta King's College, wanda ake kira King's College. Bayan da na gama sai na tafi Ahmadu Bello University. Bayan da na gama kuma sai na kama aiki a gwamnatin tarayya. Ban yi aiki a ko'ina ba sai da na yi ritaya a shekara 1999. A taƙaice dai shi ne shi Bukaru, Dr. Bukar Usman.
To madalla, Dr. Bukar Usman, zan ƙara maka ɗaya daga cikin ayyukan da ya yi a tarayyar Najeriya ya kai shi ga matsayin zama famanan sakatare a fadar shugaban ƙasa, wanda kuma kowa ke fatan ya ga cewa ya kai wannan matsayi a cikin aiki a tarayyar ta Najeriya. Dokta, bayan ka yi ritaya a game da wannan aiki, sai kuma wani abu da ba sabon ba ya bayyana a tarihin rayuwarka, shine na rubuce-rubuce, ma'ana adabi, inda ka rubuta wasu jerin littattafai wanda ya ɗaure wa ɗimbin jama'a kai da kuma ban sha'awa, wato littafi ɗaya-ɗaya har zuwa 14, wanda ya ƙunshi tatsuniyoyi da kuma irin labarai na kunne ya girmi kaka. Dokta, ko za ka iya faɗa mana miye dalilin da ya sa ka rungume wannan aiki?
To, a gaskiya ko da lokacin da nake aiki a rubuta wasu takardu, amma a Turanci. To bayan da na bar aiki kuma sai na ga ya kamata in ƙara rubuta wasu takardu, sai hankali na ya juye ga wajen tatsuniyoyi.
Wanda na ga wasu littattafai wanda aka buga a da, wanda muka yi koyi karatu da shi a firamare, a yanzu haka da ƙyar ka same su.
Ba shakka.
Ina nufin littattafan da su Dr. Abubakar Imam ya rubuta su, kamar su Ka Koyi Karatu Ka Ƙara Karatu da dai sauransu haka. Shi yasa na ce to, in kamar su Shakespeare a can lardin Turai, Ingila kenan ko, sun rubuta nasu, watakila ya kamata yanzu in an dubi adabi ta wajen tatsuniyoyi, yawanci tsofaffi na da wanda suke iya ba da wannan labarin ba su da yawa yanzu. Kuma inda ba a rubuta su ba, na ganin kamar nan da 'yan shekaru kaɗan za su ɓace. Shi yasa na je na nemi in rubuta waɗannan tatsuniyoyi har ya kai ga na ɗaya, na biyu, na uku, har wajen 14 a yau.
Sashen Hausa
na Radio France Internationale, RFI.
Ina son shi.
To madalla, Dr. Bukar Usman, bari mu dawo wurin Alhaji Muhammadu Akashe. Alhaji Muhammadu, ka dai ji takaitaccen tarihi da kuma dalili da ya sa Dr. Bukar Usman ya fara wannan rubuce-rubuce.
Daman wannan abubuwan shi yasa ake cewa duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ba zai hango shi ba. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake ba da shawarar cewar ya kamata masu harkar fina-finai ya kamata su riƙa neman shawara a gurin marubuta littattafai a yanzu, domin an san su, an san su wane ne, a kasance tare da su, an za a iya samun wasu abubuwa masu mahimmanci a tare da su.
Kuma abin sha'awa, kamar manyan ma'aikata, manyan masu faɗa a ji a ƙasa su rungumi tsarin adabi har su rubuta irin waɗannan littattafai da ma ba wanda ya tunanin sake maido su domin amfanin da suke da su a cikin jama'a.
Madalla, to wannan shine ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa na kawo shawarar abin da ya kamata masu abin nan su ɗauka kenan, su riƙa amfani da ita.
Al'adunmu na gargajiya. Kan mu sake mu mance mu bi al'adunmu na gargajiya. Kan mu sake mu mance mu bi al'adunmu na gargajiya. Kan mu sake mu mance mu bi al'adunmu na gargajiya. Kan mu sake mu mance mu bi
Arewa babbar riga ga rawani da
kango bi al'adunmu na gargajiya.
Dan da babbar riga
ga rawani da kango.
Ko ranar suna ko juma'a ka ɗauka mu bi
al'adunmu na gargajiya. Kan mu sake mu mance mu bi al'adunmu na gargajiya.
To madalla, Dokta, idan muka lura za mu tarar da cewa tatsuniyoyi ne da dama sun kai 100 ko fiye da haka a cikin waɗannan littattafai 14 da ka riga ka rubuta. Shin za mu so mu ji tun ana matashi ko kuma ana yaro waɗannan tatsuniyoyi suke a cikin kanka, ko kuwa daga baya ka tattara su ne?
Ka san dai ba zan ce duk waɗannan na riƙe su a ƙwaƙwalwa na ba. Na je dai na tuntuɓi mutane, mata da maza, tsofaffi a wajajenmu, na tambayan su. Wasu suna da ƙwaƙwalwa sosai, sun tuna. Saboda haka na yi amfani da 'yan kwakwalwansu, su suka abin da suka tuna suka bani. Ba wai ni da kai na tuttuna dukansu ba, a'a.
Madalla, wannan aiki da kai ya ɗauke ka tsawon wani lokaci kana yi?
Na soma, na yi ritaya a shekara da na gaya maka, a shekara 1999. Bayan na gama takarduna na Turanci, kamar a shekara 2500, shi ne na soma wayannan littattafai na tatsuniya, da soma rubuce-rubuce na Hausa, tatsuniyoyi.
To ba mu sani ba ko lokacin da ka shiga wannan aiki gadan-gadan, tsawon lokacin da ka yi ritaya kawo yanzu, shin wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka tattara waɗannan har su kasance littafi?
Babu wahala sosai, inda mutum komai abin da ka sa kanka a ciki. Sai dai bayan ka tattara waɗannan labaru, tatsuniyoyi kenan, sai dai kasan yanzu Hausan yanzu ba shi ne Hausan da suke koyar da shi kaman a jami'a ba. Saboda haka ko da yake na tattara wasu a tatsuniyoyin, sai da na kai ga Bayero University kenan ko, Jami'ar Bayero University.
A sashen koyar da harsunan Najeriya suka dudduba mini. Kuma ka san Ado Gidan Dabino, Ahmad Gidan Dabino, shi ma mai buga takardu irin wannan. To shi ya haɗa kansa, ko da mun haɗa kanmu da Jami'ar Bayero, sashen koyar da Al'adu suka dudduba mini.
Bayero. al'adu.
Kuma sun kyauta, kuma sun ƙara, su farfesoci ne masu koyar da Hausa.
Haka ne.
Saboda haka duk kurakuran da na yi wajen rubutu na sun gyaggyara mini.
RFI.
RFI.
To madalla, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, kamfaninka na Gidan Dabino shi ya ɗaba'a wato wannan littafi Taskar Tatsuniyoyi. Shin a tarihin wato aikace-aikacen da kake, ya za ka iya kwatanta mana shi wannan littafi wanda Bukar ya rubuta?
To gaskiya Taskar Tatsuniyoyi a halin yanzu dai babu wasu littattafai na tatsuniyoyi kamar su. Tun bayan rasuwar Professor Ibrahim Yaro Yahaya da ya yi tatsuniyoyi, to ba a samu wani mutum wanda ya zo ya rubuta littattafai akan tatsuniyoyi kamar Dr. Bukar Usman ba. Kuma abin mamaki ya yi su da yawa, har guda 14. Kaga ko shi na Ibrahim Yaro Yahaya ba su wuce guda biyar ba ma. To gaskiya muna alfahari da wannan, musamman da yake shi Bukar Usman ba Bahaushe ba ne, amma yana da kishin harshen Hausa.
Alhaji Ado, ganin irin mukaman da shi wannan Alhaji Bukar Usman ya riƙe a tarayyar Najeriya, ya kai wani matsayi wanda kuma daga baya zo ya rungume wannan sana'a ta rubuce-rubuce. Wannan za a iya cewa wani sabon sauyi ne aka samu ta fuskar rubuce-rubucen adabi a tarayyar Najeriya?
Gaskiya muna alfahari da wannan, domin kuwa akwai marubuta ƙwarai da gaske waɗanda suke sun riƙe manyan mukamai, amma wani lokacin in suka kai ga wannan matsayi sai su daina harkar rubutu saboda nauyi ya musu yawa da sauransu. To shi abin mamaki har ya riƙe famanan sakatare a ofishin shugaban ƙasa, amma ya zo ya ci gaba da rubutu. Yana yin rubutu cikin harshen Turanci, kuma ya rubuta littattafai wajen guda biyar cikin wannan harshe na Turanci. Sannan kuma gashi yana yi cikin Hausa. Gaskiya muna alfahari da shi, kuma haka muke son manya-manyan ma'aikata da masu kuɗi waɗanda suke da basirar rubutu su zo bayan sun gama wancan aikace-aikace na gwamnati ko kuma hidimominsu na kasuwanci, su ware wani lokaci na rubuce-rubuce kamar yadda Bashir Usman Tofa yake.
A kowane lokaci kamfaninka na Gidan Dabino za a iya cewa yana kula da wallafa littattafai da dama, kuma kana taimakawa wajen gyare-gyare. Shin ba sani ba, na san dai ba wannan karo ba ne kawai kamfanin ka ya rubuta irin waɗannan nau'o'in littattafai da ke kunshe da tatsuniyoyi, labaran kunne ya girmi kaka da dai makamanta. Shin waɗannan tatsuniyoyi, tatsuniyoyi ne waɗanda aka riga aka sani ƙasar Hausa, ko kuma wasu ne waɗanda ma ba a sani ba aka zaƙulo aka wallafa?
To shi da yake mutumin Biu ne, Biram ko Babir za a ce, ya san tatsuniyoyinsu na can dauri a cikin ƙauyukan garuruwansu, kuma yawancin tatsuniyoyi za ka ga wata ta yi kama da wata. To bayan ya tattara waɗannan abubuwa ya zo ya rubuta, kuma Allah ya haɗa mu da shi, kuma muka haɗu da manyan malamai a Jami'ar Bayero ta Kano kamar Professor Bello Sa'id da Professor Abdulkadir Dan Gambo da Professor Dan Datti Abdulkadir. To waɗannan mutane ƙwarai da gaske sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an gyaggyara Hausar da zubin tatsuniyoyin yadda aka mai da su kyawawa, ko in ce tsayayyu, wanda za a ce standard, yadda ko ina za a karanta su a cikin ƙasar Hausa, kuma ka ga za dai ka ji sunayen wasu abubuwan a Hausa ka baka san su ba, amma an yi ƙoƙari an yadda za su yi kamanceceniya da wannan. Don haka ya yi matuƙar ƙoƙari, kuma tatsuniya wani lokacin ko da a birnin China kake, in aka zo aka baka ita da ta ƙasar Kano, wani lokacin sai kaga suna da kamanceceniya.
Ya jama'ar Rasulullah, ya ɗaukacin ibadullah, Sa su zamo to fitila tsanin zuwa gurin Allah da dausayin Rasulullah mai saduwa zuwa falala.
Irin riƙon sakainar kashi da ake wa malamai ibadallah, muke ta kira gun jama'a da su ƙaurace wa fushin Allah.
Irin riƙon sakainar kashi da ake wa malamai ibadallah, nake ta kira gun jama'a da mu ƙaurace wa fushin Allah.
Irin riƙon sakainar kashi da ake wa malamai ibadallah, muke ta kira gun jama'a da su ƙaurace wa fushin Allah.
To madalla, kar dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI a cikin shirinmu na dandalin fasahar fina-finai, shirin da kan tattauna al'amuran da suka jibanci fina-finai a tarayyar Najeriya. Yau muna tattauna ne dangane da adabi. Alhaji Muhammadu Akashe, Kadaji Ado Ahmed Gidan Dabino, kaji kuma Dr. Bukar Usman, me za ka kara?
Abin da zan kara kawai shine ina so na sake yin kira ne akan mutanenmu da suke harkar fina-finai, da me zai hana mutanenmu su sake ci gaba, su ƙarfafa gwiwansu da haɗa kai, a sake kusantar mutanen nan masu rubuce-rubucen littattafai ɗin nan domin a sake sharing ɗin experience domin ci gaban al'amuran.
Babu shakka maganar ka ta soso man inda yake man kaikai. Idan ka lura da wasu labarai da ake yin fina-finai da su, zaka tarar da cewa ba su da ma'ana sosai, kuma wani sa'in ba ma tarihi ko labari da ya shafi al'adun mutanenmu da can tsallaken ne za a haɗo nan a haɗo nan su dai a yi kasuwa. Amma idan muka dubi wasu littattafai a baya da marubuta suka rubuta, irin ma'anarsu idan kana karantawa sai ka ji abin yana burge ka. Ni nake gani yana da kyau a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin masu harka fina-finai da kuma masu marubuta. Wasu sun rubuta ba su da sha'awar yin fina-finai, amma idan masu fina-finan suka je, to wane za mu so mu yi fim da littafinka, me za mu baka, ko ya za a yi, zo mu shigo, tana yiwuwa shi ma ya haɗa da jarinsa a yi a ci ribar abin da ake buƙata.
Kamar yadda na gaya maka a baya ne, abubuwan da aka bari a baya su ne aka samu koma bayan abin. Kaga misali, ma misali yanzu da a baya kamar akwai wani littafi da ake kiransa Inda Rai da Rabo, In Babu Rai Rabo Ya Ƙare. Lokacin da ake karanta, lokacin da muke karance karancen wannan littattafai na soyayya, wallahi wani littafin idan karanta sai ga tamkar daman da kai ake. Amma duk yanzu ba a wannan, kowa sai ya ce da experience ɗin da yake da shi da shi ne zai amfani, kuma dole ita rayuwa sai ka ɗauko na wani ka haɗa da naka.
Ita ma da dokta, masu sauraro watakila idan sun biyo mutum da farko shirin kawo yanzu sun ji cewa kai mutumin Biyu ne.
Mutumin Biyu.
Wanda kuma mutumin Biyu za a iya cewa babur.
Babur ne.
Yawwa, babur kuma ba Bahaushe ba ne.
A'a.
To su kuma sai gashi ka rubuta littattafai da Hausa. Dokta, ya aka yi haka?
To, lalle ni mutumin Biyu, harshen da aka haife ni da shi shine babur. Ko kuma bura wasu suke cewa. Amma tun lokacin da na soma makarantar firamare sun mun soma karatu da Hausa. Shi yasa a yanzu haka duk lokacin da muka samu, sai dai lokacin da na tafi secondary King's College, an so a hana mu magana da yare sai dai Turanci. In ma ka yi magana da yare, lalle za ka sha wani abin da sai dai za su hore ka. Bayan da haka, Hausa shine abin da na koya, na soma koya rubutu abu da karatu kafin in koyi Turanci. Amma duk da haka akwai wasu Hausan wanda kamar ina ga wasu lokacin da wani mutumin mu Alhaji Ibrahim Biu aka ba shi mukamin minista, wato Sardauna kenan ya ba shi mukamin minista, sai a cikin godiyan shi ya ce wa Sardauna, "Allah ya sa ka gaji ubanka." Ba ga cikin Hausa ubanka ba ya daidai ba. To a cikin Hausa na dai irin waɗannan su Ado da mutanen masu koyar da harshe a cibiyar Bayero sun ciccire waɗannan. To ka gani inda kenan, ko da shike Hausa ba yare ne ba, amma na yi ƙoƙari na rubuta, kuma ban tsaya can ba sai da na ba mutane da yawa suka dudduba mini, su cike suka cire mini kurakuren da na yi.
Radio Faransa RFI. Kasance da sashen Hausa RFI, Radio Faransa suna ce masu burgewa.
Kasance da sashen Hausa.
RFI.
Burgewa.
Kasance da sashin Hausa.
RFI.
Da kuma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu, a madadin ɗaukacin waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri, musamman Dr. Bukar Usman, OON, tsohon famanin sakatare na gwamnatin tarayyar Najeriya, marubucin littattafan Taskar Tatsuniyoyi, da kuma Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, marubuci, haka kuma tsohon shugaban ƙungiyar marubuta ta tarayyar Najeriya reshen jihar Kano, ANA. Da kuma Alhaji Muhammadu Akashe, mai sha'awar karance-karance da kallace-kallacen fina-finan Hausa a tarayyar Najeriya, a madadinsu da kuma ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI da suka taya ni gabatar muku da shirin, ni Muhammad Salisu Hamis ke cewa da ku bisa huta lafiya.
RFI.
Radio Faransa suna ce masu burgewa.
Nishaɗi da ɗebe kewa.
RFI.
Ƙwararru ga ilmantarwa.
RFI.
Don biyan buƙatar kowa. RFI.